Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da bibiyanmu da sauraronmu cikin wannan shiri namu na Asma'ullahi Husna, inda za mu tashi darasi na 9, inda muke bayani akan shuruɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan kalma mai tsada da muke nanata ta da safe da rana da daddare, wannan kalma ita ce addinin gaba ɗaya. Don haka muka yi bayani cewa tana da sharaɗi guda bakwai. Sharaɗi na farko mun yi bayaninsa cewa shine ilimi, al'ilmu almunafi lil jahal, wanda muka kawo aya da hadisi akan haka. Aya da take cewa fa'alam annahu la ilaha illallah, ka sani cewa babu wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah. Da kuma hadisin da ya ce man mata huwa ya alamu annahu la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda Imam Muslim ya rawaito. Sannan muka shiga ɓangare na biyu, shine wato sharadi la ilaha illallah shine al-yaqinu al-munafi lishak, inda muka kawo shi ma aya, muka kawo hadisi. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi thumma lam yartabu, thumma lam yartabu. Mu'minan gaskiya su ne waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa, sannan ba su kokwanto ba. Sannan kuma muka kawo hadisi shi ma wanda yake cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah la yalqallaha bihima abdun gaira shakin illa dakhala aljanna. Wato la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ba wanda zai haɗu da Allah da wannan ba shakka yake ba kokwanto yake ba, sai ya shiga aljanna. Shi ma mun ka aya da hadisi. Sannan sharaɗi na uku shine wato alqabul almunafi littark likolin rad, wanda muka kawo shi ma aya ko muka kawo hadisi. Muka kawo aya da ke cewa qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Da kuma hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabin nan qul amantu billah thumma istaqim ko fastaqim, kace kai imani da Allah ka tsaya akan haka, wanda a nan muka tsaya. Sai kuma al-inqiyadu al-munafi litark, shine sallamawa. Idan mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, to ya sallama wa Allah. Yanzu ba shi da ra'ayi a addini sai abin da Allah ya ce, ba shi da ra'ayi a addini sai abin da Annabi ya ce. Duk abin da Allah ya ce da Annabi ya ce shine ra'ayinsa, shine daidansa, shine abin binsa. Shine Allah ya ce innal lazina amanu wa amilus salihati kanu lahum jannatul firdaus nuzula. Waɗanda suka ce hakika waɗanda suka yi imani da Allah suka yi aiki na ƙwarai, to aljanna firdaus ta kasance masauki a gare su ranar alkiyama. Saboda me? Da an ce su yi za su yi, da an ce su bari za su bari. Amma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Wato baya kamata ga mumini namiji ko mumina mace idan Allah da manzansa suka yi hukunci ya zama suna da ra'ayi ko suna da zaɓi. A duk abin da Allah ya ce manzansa ya ce, to kai ka tsaya a nan. To wannan shine ka miƙa wuya kenan, ka yi suranda sai abin da Allah ya ce. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce na rantse da Allah mahaliccinka, ba su yi imani ba har sai sun hukunta ka cikin abin da yake gudana tsakaninsu, sannan ka su samu kunci ko damuwa bisa abin da ka zartar, su miƙa wuya su yi suranda. Sannan na shida, na biyar shine asidiqul munafi lil kadhib. Ka faɗi wannan kalma tare da gaskiya, ba munafunci a ranka. Allah ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku masu imani, ku yi wato imani da Allah, ku kuma kasance tare da masu gaskiya. Ka yi addinin ka al-imanu as-sidqu wa dumanina. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce imani shine as-sidqu wa dumaninatu, ya zama kai gaskiya da gaske kake, kuma sannan ka sakankance akan abin da kake yi, baka da shakka ko baka da kokonto. Kuma shine abin da yake cewa zaqa ta'amal iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi nabiyyan wa rasula. Zaqa ta'amal iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin nabiyya. Ya ɗanɗana zaƙin imani waye? Wanda ya yarda da Allah a matsayin shine mahaliccinsa, ya yarda da manzon Allah a matsayin shine manzansa, ya yarda da musulunci a matsayin shine addininsa. Na shida, al-ikhlasul munafi lishak ko lishirk. Mutum yayi abin nan da ikhlasi, kada ya saka riya ko kuma ya saka shirka a ciki.
Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Ba umarce su ba sai su bautawa Allah suna masu tsantsanta addini ga Allah. Ala lillahi dinul khalis. Tataccen addini shine na Allah wanda ba a sa shirka ba a sa riya ba. Amma yake cewa wanda ya bauta wani Allah tare da Allah, to Allah zai bari, baya so. Allah baya son abin tarayya, baya son abin da aka saka tarayya ko aka gurɓata shi da shirka. Allah baya so, ko aka gurɓata shi da riya. To sannan na bakwai, almuhabbatu almunafiya lil bughd. Mutum ya sa wato ƙauna, ya akwai tsananin ƙauna ga Allah da tsananin ƙauna ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ƙaunar Allah da za ta sa ya bauta masa, ƙaunar Annabi kuma za ta sa ka bi shi. Ita ƙaunar Annabi za ta jawo ka ka bi shi, ita kuma ƙaunar Allah za ta kawo ka bauta masa. So bauta, ƙaunar da kake wa Annabi sallallahu alaihi ba ƙauna ce da za ta ja ka zuwa ga bautarsa ba. Shi kuma ƙaunar da kake wa Allah ƙauna ce za ta ja ka zuwa ka bauta masa. Saboda haka muna tsananin ƙaunar Allah, ƙaunar da za ta samu bauta masa. Muna tsananin ƙaunar Annabi, ƙaunar da za ta samu bar komai mu bi nasa. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Thalasu man kunna fi wajada bihinna halawatal iman. To waɗannan su ne sharuɗa guda bakwai na ma'abota la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda za mu ji a darasinmu na gaba ma'anar Muhammadur Rasulullah. Yanzu mun ji sharuɗa guda bakwai na la ilaha illallah. Allah ka raya mu akan la ilaha illallah, ka ɗauki mu akan la ilaha illallah, ka sa mu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum.